Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
An samu wata babbar sa'a guda ɗaya cewa kafin ta rasu sai ta nemi afuwarka a bisa irin yadda shaidan ya ringa mata kiɗa a kanta, kuma tana yin abubuwan da ba su dace ba a kanka kana matsayin mijinta, kai kuma ka yafe mata. To muna yi mata fatan alheri kuma Allah ya sa ta huta. Yanzu ya rage naka, wannan yar uwarta da Allah ya sa za a haɗa ku da ita, ita Fati, kai kuma ka riƙe ta da amana, ka yi mata riƙo na mutunci, ka yi kuma mata riƙo na zumunci. Saboda ina jin tsoron abin da ake kira a turanci kamar a ce vice versa. Wancan a lokacin nan kai ka sha wahala da yar uwarta, yanzu kuma ka dawo ka ɗora mata wani abu a kai wanda kuma zai zama ba da haƙƙinta ba, da kai kuma da nufin ramako, to kar kai wannan. Duk abin da za a yi inda aka samu wani saɓani ta kai ga ɓata maka rai, to ni ka zo ka sanar da ni. Al'amari ne wanda yake zai iya faruwa a kowane lokaci. Idan Allah ya sa abin da nake magana ya faru ka sanar da ni, to ni zan iya samun mahaifinsu Alhaji Ayuba, mu zauna mu tattauna da shi in ya so mu gano me kamata a yi. Amma ka biyu, kar ka yadda, kar ka saki wani abu ya faru tsakaninka da Fati, ni baka sanar da ni ba kuma ka yanke hukuncin da bai kamata ba. Ina fata ka fahimci bayanin da nake maka.
Insha Allah.
Ita kuma Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, kai kuma sai ka kiyaye, domin haka ake rayuwa.
Ta zo ta yi confessing duk abubuwan da ta bani haƙuri. Wallahi a daren Allah ya karɓi kayansa. Ina ƙaunar baiwa Allah nan fiye da yadda baka zato, amma ba zan ɓoye ma ba, har zuciyata bana ƙaunar wannan. Wallahi bata kwanta mun ko Ubangiji ya ce auren nan ku aura daga cikin wanda suka burge ku. Ni dai kawai iyaye ne suka haɗa ni da wannan wallahi. Idan na ce ma wannan ta kwanta a matsayin mata, wallahi azima ƙarya ne.
Sai kai haƙuri, dan shi ne ya fi ala. Haƙuri za ka yi, tunda ta kusan zama ma dole.
To, wato komai ya zafi dai haƙuri yake. Gaskiya ne, hankali ake tattarewa wuri ɗaya. Shi zama na aure dama zama ne na kaddara. Zo mu zauna ne, zo mu fata. Haka duk wannan abin da ake magana ce ta sasanta, ba magana ce da za mu zo mu tada hankalin mu akai ba. Shi wa isan me take mara Allahu alam, shi kuma wa isan me yake mata Allahu alam. Amma dai duk magana guda ɗaya ce, a sasanta ta ta kama ta tafi ta gidan mijinta ya fi.
Wannan gaskiya ne.
Wani abin da ke ɗaure ni kai. Ya za a yi lokacin da aurensu suke raye, binta suke sau da ƙafa duk abin da take so kana mata, amma shi ke nan saboda wasu ta mutu sai ka jira kan ƴata kai ta dumamanta. A kan me?
To ai ni abin da ma na kalla ita take wannan maganganun, ai ita waccan mai rasuwa zaman da suke da shi, ai zama ne da suka yi wanda ita wata ta san hanyoyin da ta bi aka yi zaman ne hakan nan ne da biyar su ne ba tsaya za a ta wani tashi tashi na ba. Ita ko wannan ai saboda bata bi irin wancan hanyoyin ba shi haka take faruwa, ba ma shi ramako ne.
To ai Alhaji, ni abin da nake tunani, mu manya ne, duk abin da za a sasanta shi za mu yi, maslaha ake nema. So haka amma babban abin da yake damuna a dukan shi ne a musulunci, kaga ai bai dace a ce ina dukan ta ba. Amma dan wani na saɓani, wani abin saɓani wannan ana yi, ai zaman aure haƙuri ne da ake buƙata.
Ya kawo
Kai wannan ba hankali gare ka ba.
Wannan mahaukacin ta yaya ma kuka zo kun zo wannan kuma ku tawo mana da wannan mahaukacin?
A'a, kan ya ne wannan shi ke bi na kan ya ne kuma kawun zane shi.
Ai ita wacce ta mutum ba ta sallah.
Ina ruwanka da sallar? Amma me ya haɗa ka da sallar ta?
To ai ta Fati tana da kirki.
Allah sarki.
Kuma in ya sake dukanta.
To To ka ji
Na rama mata.
A shi da hankali.
To kai sai ka kiyaye, dan wannan kawun nasa ne wannan abin da ya faɗa ba fasa zai ba.
A
Ba fasa zai ba.
Alhaji ne ni yanzu a yi haƙuri, abin da za a ke ki tattara ki bi shi ki tafi ki ɗakin mijinki.
Ba za ka bi shi yau ba gaskiya. Ba yau za ka je ba.
Ni za ta zauna ta yi.
Ba komai.
Ina kallon ta ina jin nishaɗi.
In an nishaɗin ki a ce tana gidan miji.
Kwarai da gaske. Kuma yanzu ke da kike cewa ba za ta koma ba, in ta zauna yanzu a gaban ki sai dai ki ta zaman disha kuma ta zai miki larura. Da an zo ki ta larura ta larura ta to
Mu kawo da wannan larura ta.
To To shi kenan.
shi mu kawo da wannan larura Larura ta.
Duk abin da ya faru ya riga ya wuce. Zan iya cewa ka yi haƙuri da abin da ya faru tsakanina da kai. Yanzu dai ku tsaya ku yi wa kanku faɗa, ku fahimtar juna, duk abin da ya faru a yafe ma juna. Amma ma in tambaye ka.
Ina yafe miki.
Daman wai kana son ta ne har ka bar ta ta koma gida? Ka gani yanzu? Ai ka je ka yi biko ko?
Ke kuma banda abinki, ai magana ta wuce.
A aiwa komai ba ne ba illa sharrin shi. To ku irin ƙoƙarin da kika yi mana, dage mana da addu'a. Duk wata fitina da take cikin wannan abun Allah Ubangiji ya kau da ita.
To shikenan, sai a ci gaba da haƙuri da juna. Ni zan koma.
To sai ki tashi mu je mu kai ta. Yawwa baby. Kin ji ki wata dariya take daga na ai za mu wuce wuce. Fatima, duk azumin take da muka yi da ke a rayuwa na san zalunta ke. To amma abin da yake riƙe ni a zuciya kullum nake fa samun fargaba da faɗuwar gaba shi. Ina tuno lokacin da yar uwarki ranar da ta nemi gafara a gurina ta bani haƙuri na yafe mata, sai aka waye gari babu ita. To wannan abin shi nake tunowa sai in ji gabana ya faɗi. Amma har ga Allah har cikin zuciyata wallahi al'azimu kullum da shi nake kwana a zuciyata an ga na nemi gafara ki kin yafe mu.
Dama na san wannan ranar za ta faru. Na yi haƙuri, kuma na yi imanin Allah ba zai kunyata ni ba. Saboda na san Allah yana tare da masu haƙuri. Abin da za a yi yanzu, ka tsuguna ka bani haƙuri.
Wannan kawai shi ne.
Ke dai na ce ka tsuguna.
To ki haƙuri.
Ka ce kana so.
Bibi ina son ki har cikin zuciyata.
To kafin mu je sha abin da ke hannun.
Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau. Za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa.